Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Sannu da zuwa. Sunana Ali, zan iya sanin sunanki?
Sunana Bilkisu.
Bilkisu mai garin Zaria. Barkan ki da shigowa program ɗin nan. Kina da kuɗi da yawa, mata nawa ya kamata na aura?
Ban gane mata nawa ya kamata ka aura ba. So dan kana da kuɗi aka auren mata nawa? Ni dai a nawa za ka auren mace ɗaya ma ta ishe ka.
A'a, ina so family na, ina so yara na su zama da yawa.
Ɗayan ma za su haifa ma da yawa.
Kaman guda nawa kenan? Ina so su zama kaman guda 20 haka.
20?
Eh.
Ya yi yawa mana.
Eh, to ina da kuɗi da zai iya benefiting nasu gaba ɗaya.
To za ka yi auren biyu, ɗaya ta haifa ma 10, ɗaya ta haifa ma 10.
Ai biyu sun yi min kaɗan.
Wannan kuma abin naka ya zama haɗama.
Ni uku nake so. Kin ga gidana ya zama uku zai fi daɗi sosai. Yau na je nan, gobe na je nan, jibi ma na je nan.
Za ka iya auren.
Amma me yasa kika ce zan auri guda ɗaya ko biyu?
Kawai saboda ku ji daɗin rayuwa.
Ai to idan mutane suka fi yawa sosai yafi an fi jin daɗin rayuwa.
Ai to ita ma ba wai ita ɗayan za ku tsaya ba, ai za ku hayayyafa.
Eh.
Idan kuka hayayyafa za ku zama da yawa ai.
To ni bana so ya zama kullum in na ganta a ce ta tsufa ne haka da wuri. Kin san idan mace ta haifa yara da yawa tana tsufa da wuri.
Eh, shi yasa kake so ka auri mata da yawa.
Eh, shi yasa nake so na auri mata da yawa.
Su ma idan ka aure su ai za su tsufa.
Eh, amma za su ɗan lokaci kafin su tsufa.
Amma dai za su tsufan dai ko?
Za su tsufa.
Ɗayan dai is better.
Ok, ɗayan is better. Ni ɗayan gaskiya yayi kaɗan sosai.
Yayi kaɗan sosai. Sai ka auri biyun da ka ce.
Amma me yasa kika ce ɗayan is better?
Na ce saboda za ku ji daɗin rayuwa.
Bayan shi fa?
Kuma mace ɗaya irin like ba ta caza ma kai ba sosai. Amma kana da mata biyu, uku, kana tunanin idan ka yi wannan kaza, wannan ma za ka yi mata kaza, wannan ma za ka yi mata kaza.
Son kai ne ai wannan.
Wani abin son kai. Tambaya na kai na baka amsa ba?
Eh. Kin ga amma idan na ɗauke ku misali kamar ku uku, za mu yi zuwa wani Dubai mu je mu huta ko da wata ɗaya ne.
Idan ka ɗauki waye?
Da ke da 'ya'yanki. Sai kuma second wife and third one.
I don't like.
Ba kya so, kina kishi ne?
Me abin kishi?
Kishi ne mana.
Babu wani kishi.
Eh. Ai kishi ai family da yawan yafi daɗi sosai, yafi advantage.
Ni a ra'ayina bana son family da yawa.
Ok, a ra'ayinki kenan? Wannan ra'ayin ba zai zo ɗaya ba kenan.
Akwai alama.
Amma me yasa ba kya son family da yawa?
Kawai.
Saboda kwanciyar hankali kawai. Ba kya so a ji daɗi sosai kenan.
Ba ka so ka ji daɗi. Ni a yanda na zaɓi nawa zan ji daɗi.
Ok. Gaskiya abin ɗinkin yana da ɗan kyau kuma in aka shiga wani hanya kuma shi ma baya kan hanya ne. To yanayin soyayya da kika so abu inda kika yi wishing haka.
Ina kan hanya ba kan. Ina kan hanya ni nawa.
A baya kan hanya gaskiya.
Kowa dama nashi na ya sani ai. Kowa nashi ya sani.
Amma gaskiya dai nawan kamar yafi naki ne, haka nake tunani.
Eh, yanzu kai kuma son kai kai ai kenan.
Eh? Ba son kai ba ne ai.
Ok, to me kai idan ba son kai ba?
Ai na gaya maki yana da kuɗi sosai.
To kuɗi ai ba shi ba ne wani abu. Kuɗi ba komai ba ne ai.
Amma to ai yawanci abin da yasa ba son su da yawa irin yara haka ko mata saboda ɗin babu ne.
Saboda dan babu ne ba a so. To ni ko babu ne, nima bana son family da yawa.
Ok. Saboda peace of mind kenan. Da yayi kyau sosai.
To me yasa ka ce kana son family da yawa? Don kana da kuɗi kawai?
Eh, saboda kowa ya ji daɗi.
Saboda kowa ya ji daɗi.
Eh.
Me zai kawo jin daɗin?
Kuɗi.
Kuɗi ba shi ba ne yake kawo jin daɗi.
Me yasa kike faɗa haka?
Saboda na san Ba kuɗin ba ne zai kawo jin daɗi.
Eh. Ina ce me yasa kike faɗa ba kuɗin ba ne yake kawo jin daɗi?
Yanzu, let's say na aure ka, kana da kuɗi. Zai iya yiwuwa ba ka bani time ɗinka?
Okay.
To irin ba ka ma sanin matsalolina? Wannan kuɗin ne zai san damuwana? Zai san matsalolina? Ba wannan kuɗin ba ne.
Eh, ba wannan kuɗin ba ne.
To, isa na ce maka ba kuɗi ba ne yake kawo jin daɗi.
Eh, maganin ki haka ne. Amma kuma kuɗin shine number one da yake sa haka.
Na san kuɗi shine number one a tunanin kowa yanda ya fahimta.
Okay.
To amma a wani side ba kuɗi ba ne yake gaba. Kwanciyar hankali shine the first.
Okay.
Idan ka samu namiji, ko da ace talaka ne ma, yana baka lokacin shi, yana son damuwanka, yana tarairayanka, ba ka ma manta da wani wai akwai wani masu kuɗi ko kuma akwai wani mai kuɗi.
Eh.
So wannan talakan ya riga da ya baka duk abin da kake so.
Gaskiya ne.
Akwai wani abin da ba dole ba ne sai kuɗi zai yi.
Eh, dama ba komai ba ne yake. Eh. Amma in dai da kuɗin ne kinga zai fi daɗi sosai.
Zai fi daɗi sosai, amma idan mara kuɗin ya baka abin da mai kuɗi bai baka ba. Yanzu kai a ce kai ne na mace.
Okay.
Ka je ka auri wani mai kuɗi. Gashi nan dai yana da kuɗi, iya kuɗi, duk abin da kake so yana maka.
Eh.
Amma baya baka time nashi. Bai san matsalolinka ba. Bai iya kula da kai ba.
Biyu.
Bai iya kula da kai ba. To wannan kuɗin za ka gan shi as wani abu ne?
Eh, ba za ka gan shi a zama yawo ba.
Yauwa, to ba kuɗin nan bare baka wani abu ba. Gara ma ka canza tunani. Kar ka yi expecting kuɗi zai sa ka auri mata kaza, ka auri kaza, ka hayayyafa kaza. Su ma idan ka hayayyafe su, to baka da time na yaranka, baka ba su kulawa ba, irin like baka wani abu da yaranka saboda komai damuwanka kuɗi.
Ai to ni ban gaya miki cewa idan ina da kuɗi baran ba su time ba, dan ba ma kowa time nashi.
Amma me kace kuɗi shine jin daɗi?
Eh, yana kawo jin daɗi sorry.
Oh, yana kawo jin daɗi.
Eh.
An yi ma example na baka, ni na ce kuɗi ni a nawa ba shi ba ne jin daɗi. Shi ne abin da na gaya maka.
To yanzu lokaci da kuɗin wanne fi kenan?
Time.
Gaskiya ne. Na yarda da maganar ki. Amma me yasa kika so time akan kuɗi?
Saboda wannan time ɗin yana da mahimmanci ne sosai.
Okay.
Time ni a ganina shine ma gaba ɗaya rayuwa.
Okay.
Saboda duk mutumin da zai baka time ɗinka, time ɗin shi, to wannan time ɗin ne zai sa ku fahimci juna, ya san problem naka, ya san abin da kake so da abin da ba ka so.
Okay.
Sai nace time is a very important.
Gaskiya kina da idea diyawa sosai.
Well, thank you.
Idean ki yana da kyau sosai. To wani irin shawara zaki bani kenan game da haka?
Ko da ni shawarar da zan baka, wannan kuɗin da kake gani shine zai kawo ma jin daɗi ko kuma zai sa ka wai don kana da kuɗi kana son family da yawa.
Yanzu muna magana akan family ne.
Yauwa, akan family ko? To, don wai kana so family da yawa ko ka ce?
Eh.
Ni shawarar da zan baka, a yanzu kai matsayinka, ni a nawa fa gani ba za ka iya riƙe family da yawa ba.
Okay, a naki ganin ba?
Yauwa.
Eh, me yasa kike faɗa haka to?
Saboda yanayin ka ma ya nuna a nan ma yanda ya nuna ba ka iya tarairayan mata biyu ba.
Okay. Amma yanzu na ce miki ina da mata uku ba za ki yarda ba?
'Yan mata ko mata?
Mata.
Gaskiya ban yarda ba.
Me yasa ba za ki yarda ba?
Saboda ba ka yi kala da wanda za ka iya har mata biyu, uku kai, sorry.
Eh. Okay, shi ma kala ne kenan haka?
A'a, akwai mana, eh ne.
Ah.
Yanzu ka ji. Yanayinka yanda ya nuna ba za ka iya soyayya da mata uku ba.
Eh. Okay, advice kenan.
Saboda kowacce a cikinsu sai ka ba ta time.
Okay, kowa.
Kuma kowacce sai ka kula da ita.
To kin ga wata dan yana bata time da daddare, wata kuma da rana, wata da yamma.
Ba za ka iya ba.
Me yasa kike ce bazan iya ba?
Ba ka da wannan confidence.
Eh to, ba wai a rana ɗaya ba ne, kamar irin a week ne haka ko in month haka.
Ba za ka iya ba.
Zan iya mana.
Ba za ka iya ba.
Amma me yasa kike ce bazan iya ba?
Saboda na kalla. Kai ka ce kana son family da yawa. Kana so yana da mata uku.
Okay.
Na ce ba za ka iya ba ko? Ba ka iya ba saboda yanayin yanda kake ba irin mutanen da za su tsaya da mata uku ba.
Okay, ina da haƙuri kenan ko ban?
No, ni ban ce kana da haƙuri ba o.
Eh.
Kawai dai ni ina ganin ba za ka iya ba.
Bazan iya ba? Zan iya mana.
Ba za ka.
Akwai abin da namiji ba zai iya ba ne?
Akwai mana.
Kamar wani kalan abu kenan?
Kamar.
Kin ga nan ma na kama ki.
Ba ka kama ni ba. Kamar abin da aka ce kuna expecting abin da za ku iya wasu ba za su iya ba ko as namiji. Amma akwai abin da ba za ku iya ba. Mace tana iya challenging naka, amma akwai lokacin da idan ta yi challenging naka, to duk abin da kake expecting za ka iya ba za ka iya ba.
Okay.
Saboda mata suna da wani sirri.
Eh. Okay, don ku iyayenmu ne kenan. A'a, to ni yanzu baki ban amsa ba na tambaye ki. Kin ga akwai abubuwan da namiji ya iya yi, mace ba za ta iya yi ba. Kinga kamar ku mata yawanci in an aure ku yawanci a gida muke barin ku. Ku kula da yara, ku ɗan yi musu kuma aiki ɗaya biyu kafin mu kuma mun je neman
wani abu.
Mun fita irin aiki, kin ga sai da yamma maybe zamu zo ko dare dai haka. To kin ga shi yasa na gaya miki akwai abin da jiya mata ba za su iya yi.
Kuma ku maza ma ai ba ku iya zaman gida ba.
Eh, Ba za mu iya zama gida.
ba za ku iya. To kaga anan ma mu mun samu abin da mu za mu yi, ku kuma ba za ku iya ba.
Eh, haka ne.
Ku ba za ku iya kula da yara ba.
Eh.
Kaga mu kuma za mu iya. Kaga anan ma mun samu abin da ku ba za ku iya ba.
Okay. To ai dama asali kula da yara dama aikin ku ne. Kin ga mu kuma ba aikin mu ba ne. Shi yasa abin da yasa ba za mu iya yi ba.
Ba za ku iya yi ba. Me yasa ba ku gwada practicing ba?
Saboda ba aikin mu ba ne.
Ai ba wai aka ce idan kai in ma ka yi ya zama wani abu ba ne ai.
Eh, za mu iya yi kamar ko da safe ko da daddare haka.
Ba za ku iya ba.
Za mu iya mana. At least ko da minti 10 ko minti 5 haka za mu iya. Ai akwai weekend.
Akwai weekend.
Yauwa, to kin ga weekend za mu iya yi.
Ba ka kace dai, amma dai ni a nawa ganin gaskiya ba za ku iya ba.
Hakan ne ma, ba wai haka na ce ba. A'a, haka ne ma. A dokan ma haka ne. Ok, wane kalan aiki kike yi?
Ni ina makaranta ne.
Ok, wane makaranta kike?
Na University of Maiduguri.
Ok, kin kusan gama?
Ina part one.
Ok, kina part one. Ok, in kin gama wane agenda kike da shi? Me kike so ki yi in kika gama?
Mass communication.
Ok, mass communication. Ok. Me yasa kike so ki karanta mass communication?
Kawai.
Ok, kina ra'ayin shi. Kin ga mutane suna yi ne ko kawai dai kina ra'ayi?
Kawai ni ina son abu da social media.
Ok. Wow. Wannan tafiyar mu kusan ɗaya ne kenan.
Eh, to kai me aikinka?
Eh, aikina ina ɗinki ne.
Ɗinkin me?
Ɗinkin maza.
Ok. To kana wani makaranta?
Na gama makaranta.
Wani course?
Sociology.
Kana wani gari amma?
Eh to, asali na dai ɗan Abuja ne. Amma dai yanzu ina zama Maiduguri.
Shekara?
Shekara na 5 zuwa 6.
Cikin Maiduguri?
A cikin Maiduguri.
Ok, so kai in shekaran ka yanzu nawa?
Yanzu shekara na ina neman 30 ne.
Kana neman 30. Gaskiya ina ga ba mu yi matching ba.
Me yasa? Ke shekaran ki nawa ne?
18.
Eh to kin ga gap namu yana da kyau sosai. Na baki at least kamar shekara 8 na baki at least. Kin ga yana da kyau.
Gaskiya ni ba ka mun ba.
Ok, me yasa kika ce ban miki ba?
Saboda ba ka cikin jerin irin mazajen da nake so.
Ok, don bani da jiki kenan ko bani da tsayi?
Gaskiya tsayi ma yana ciki.
Ok, jiki fa?
Jiki ma yana ciki. Bana son namiji siriri.
Ok. A yanzu in na aure ki, in kika ban abinci mai daɗi na ci, zan yi jiki.
Ai ba za ma a fara ba balle ka yi jiki.
Za a fara mana.
Ba zan aure ka ba saboda bana son ka.
Ok. Me yasa ba kya so na?
Saboda baka mun ba.
Ok. To wannan yanzu abin da zan yi, zan je na ci abinci na yi jiki. Kinga sai na zo.
Sai ka samu wata. Sai ka samu wata idan ka yi jiki.
Ok, na jikin. To ni kuma kalan yaran da nake so kamar ke ne nake so. Na fi son yaran slim. Wannan ta aure in na aure ta za ta yi jiki.
Ni kuma bana son namiji guntu. Kuma bana son namiji siriri kamar kai. Kuma ina son namiji giant. Kuma ka ga kai ba giant ba.
Eh, ni ba giant bane, zan dinga sa takalmi mai tsayi ne. Kinga zai zama da ni giant.
Bana so ko mai ƙasa.
Ok, kin so kawai yau haka nan man kenan. Jiki, abin da sa kin gani ban yi jiki ba da abu ba. Kin san aka ce mutane akwai wanda suka yi aure ne suke yin jiki. To ni ina cikin jerin su ne.
To sai ka je ka yi auren ka yi jiki. Sai ka je ka yi auren sai ka yi jikin.
A'a, to ni kaɗai ba zan yi aure ba. Ba zan yi aure ni kaɗai ba.
Za ka iya zuwa ka nemi wata mace.
Gashi yanzu already na samu.
Ka samu waye?
Na samu Bilkisu. Kin ga ba amfani na je searching na. Kin ga ba wanda na sani yanzu a Maiduguri sai ke kaɗai kawai.
Amma ban da ni Bilkisun ba? Ban da ni Bilkisun.
Ke Bilkisun ne.
Ni ba ka mun ba.
Eh, ai abin da sa kika ce ban miki ba saboda idan bani da jiki ne.
Ba ka da jiki. Kai ba giant ba. Kuma ina son namiji dogo.
Yana da tsayi ba, tsayi ya kai kusan 50.
Sai ba ka mun ba.
Kin ga bana cikin jerin Guntaye.
Gunta. To a haka ma tsayin ka bai mun ba, ba irin wani namiji mai tsayi ne.
Kin son dogo sosai wanda ya fi ki tsayi kenan.
Wanda ya fi ni tsayi sosai.
Ok, saboda yaran ki su zama dogaye, su zama limit limit. To kin gani yanzu abin da sa na faɗa miki cewa ke kaɗai ne kawai nake so kuma ke ne kawai na sani a Maiduguri saboda bana so na je. Wane kalan namiji kike so?
Na gaya ma irin namijin da nake so ba. Na ce ma ina son namiji dogo, mai jiki, giant wanda yake da ƙwarjini ma ana ganin shi an san yana da ƙwarjini, amma kai kuma baka da ko guda ɗaya.
Ok, to wane kalan rayuwa kike so?
Ina son gaskiya rayuwar jin daɗi, amma ba wai irin jin daɗi da yawa sosai.
Ok, kamar wane kala kenan?
Kamar ina so na yi rayuwa da mijina. Yana bani time nashi.
Ok.
Yana zama da ni sosai. Kuma yana fahimta na sosai, yana fahimtar damuwa na.
Ok.
Kuma ina son rayuwan da na jin daɗi sosai.
Wannan ba za ki bari mijinki ya dinga fita aiki ba kenan. To kin ce kuma
Time inda nake so ya zauna da ni, ba dole sai weekend.
Eh, to aikin.
Zai na zuwa.
Ok. To kamar wane kalan time kike so ya dinga zama da ke?
Kaman ina so like Friday.
Ok. To Friday ma akwai aiki ai.
Eh, amma ina so ya zauna da ni.
Ok. Friday and what?
Da kuma Wednesday.
Ok.
Ke so da weekend. A cikin week ya bani kwana 2.
Ok.
Da weekend kwana 4 ba.
Da weekend kwana 4. Amma me yasa kike so ya baki har 4 days a cikin weekend?
Gaskiya kawai ina son ne ya zamana ina tare da mijina ko da yaushe.
Eh, daman kullum kuna tare da shi ai, tunda mijinki.
Eh, ai to da taren kullum ai sai dare ne yawanci.
Ok, eh, da yake akwai time na aiki ba.
Yauwa, to kuma ina so in dinga zama da shi da rana.
Ok. Ba da rana ai akwai aiki. Kinga sai dai ko da yamma ko da safe kafin time na fita.
Shine na ce ya cike mun Friday da Wednesday.
Ok. To wane kalan rayuwa kike so na jin daɗi?
Ina son rayuwar jin daɗi irin kamar ace ni da mijina irin muna traveling.
Ok.
Mu je wannan country, mu je wannan country, mu je wannan gari, mu je wannan gari.
Eh.
Gaskiya bana son irin wannan rayuwa.
Ok, kin fi son miji mai yawo kenan.
Gaskiya ina son namiji mai yawo.
Ok. To ni ma na iya ajandan ai, amma kuma kin ga kin ce ba kya so.
Gaskiya bana son ka.
Wane kalan yawo kenan? Yawo kawai na jin daɗi haka ko?
Kawai na jin daɗi.
Ok, na ƙasa ƙasa kenan. To wane kalan business kike?
Gaskiya business irin su jakunkuna, fashion, jakan nan da mata suke.
Ok. Bayan shi kuma ba kya wani abu kenan?
Gaskiya ban wani.
Ok, sai karatu kenan. Eh. To me yasa social media yake burge ki sosai?
Saboda a social media akwai abubuwa da yawa.
Ok.
A social media za ka na ɗaukan wasu lessons. A social media za ka ga wani abu da zai burge ka, wani abu da zai baka haushi. Za ka ga wani abu da ya kwatankwaci da rayuwanka. Za ka ga wani abu kuma akasin haka. Shi yasa nake son social media.
Ok. Abin da yasa kike son social media saboda wayewa sosai kenan.
Gaskiya ina so saboda wayewa.
Ok. To yawon kuma fa?
Saboda still shi ma na ƙara wayewa.
Ok. Amma kin san social media ma in mutum yana gani ba tare da yawo ba zai iya wayewa.
Amma shi ma kana traveling ma shi ma wani wayewan ne daban.
Eh, haka ne, shi ma kana traveling wani wayewa ne daban. Wa yanzu kin fi son miji mai traveling kuma kin ga social media kina so sosai haka. To ni dai bani da ra'ayin yawon dai sosai. Amma social media shi ma abu mai kyau ne da yake kin ga abun. Da yake kin ga abin zamani ne, shi yasa ake so na farko. Sannan yanzu yawon da ake na traveling shi ma zamani ne ya kawo shi. Da yake akwai abubuwan da mutum zaka fahimce shi sosai. Maybe wani abu kawai kana ganin shi a hoto ne, amma in ka yi yawon zaka je ka gan shi reality haka. Kin ga haka yafi daɗi sosai kenan. To bayan haka kenan, sai yanzu ke baki da wani agenda kwata-kwata kenan?
Gaskiya bani da shi.
Amma me yasa kika ce baki da agenda kwata-kwata?
Saboda ba ka ciki irin jerin mazajen da.
Yanzu ke banda miji dogo mai jiki mai kwarjini, sai wane kala kuma kike so?
Gaskiya iyakacin shi ne.
Ok, ke choice naki ɗaya ne kawai.
Ɗaya.
Bai kamata choice naki ya zama ɗaya ba. Ya kamata in choice naki ya zama ɗaya kika yi failing fa?
Zan ƙara trying.
A'a. To ai ya kamata ace kina da kamar abu guda biyu ko uku. Wanne kika failing?
To wannan idan nayi failing ɗin, kaga shi ma wani again idea ne. Sai a cikin irin abin da nake so ɗin, idan nayi failing zan ƙara lura mene da ya sa nayi failing ɗin. Zan ƙara trying. To duk rashin sa'a na dai, dole akwai time inda zan ci sa'a.
To ai zaki ɗauka lokaci sosai.
Na yarda in ɗauki wannan lokaci.
Amma kin san akwai abin da ka yi try nashi, zaka ta nema, zaka ta nema ba za ka samu ba. Sai kiga ya canza ma da abu similar mai kamar shi.
Mai kamar shi?
Eh.
In sha Allah ba zan yi failing ba, zan dinga trying.
Yanzu kin ga kamar da muka yi maganar mass communication, na san asali ba shi kika nema ba.
Gaskiya tun ina primary ina son mass communication.
Eh, tun kina primary? Amma sau nawa kika nema kika samu?
Gaskiya ina applying sau ɗaya na samu.
Ok, kina applying sau ɗaya kika samu. Wow, a yanda kin samu beautiful course da kike so kenan.
Don ai dama duk abin da kake so, idan ka sa shi a ranka, za ka yi shi, za ka yi shi ne. Kuma idan ka yi addu'a ma still ka ga Allah zai taimake ka.
Eh, haka ne, addu'an ma yana sa mutum ya samu. Amma kin ga sometimes kuma ba lallai ba ne abin da kake so ka samu. Kin ga shi ma yana zuwa haka.
Ni dai ina sa rai tunda na samu mass communication. Ba namiji kuma shi yana da gaskiya ina da dahir da zan samu in sha Allah.
Ok. Yanzu kamar ke zuwa yaushe kike aure kenan, ko sai kin gama karatu gaba ɗaya?
Zuwa 2028.
Ok, zuwa 2028 haka?
Zan yi aure.
Ok, amma yanzu already kin samu mijin ne ko zaki nema? Ok, zaki nema. Sai karatu ya ƙare kafin zaki nema 2028 kenan.
Before karatu ya ƙare za mu yi searching.
Ok. Kaman tsawon wane lokaci ake ɗauka kina searching? Duka shekara ɗaya ko shekara 2?
Shekara ɗaya ya ishe ni.
Ok, shekara ɗaya ya ishe ki? Eh, shekara ɗaya yana da kyau sosai.
To amma kai ka ce ka yi sociology ko? Me ya jawo ra'ayinka ka ji kana son sociology?
Abin da ya jawo ra'ayina, ina so na sa uniform ɗin, shi yasa na yi sociology.
Uniform da ka sa secondary school bai ishe ka ba?
Bai ishe ni ba.
Kake so ka saka sociology.
Shi yasa nake so na sa aikin uniform saboda na kare kaina da kuma wanda na sani su.
Amma da sociology da tailoring da kake yi, wanne ka fara yi?
Eh to, na fara yin tailoring ne.
Ka zo ka yi sociology.
Eh, da na yi sociology.
Yanzu tailoring kaɗai kake ko kuma ka samu aiki?
A'a, ban samu aiki ba, na nemi aiki dai ban samu ba. Ina sa next year zan samu.
Kuma tailoring ɗin yanzu ya kama duka wani kuɗin da kake da shi?
Eh, duka tailoring ne ya kawo mun kuɗin da nake da shi.
That's amazing.
Kin yi mamaki ne?
Na yi mamaki sosai.
Me yasa kike mamaki?
Haka kamar tailoring ba su iya kama irin kuɗin da kake expecting kake da shi yanzun nan.
Business ne ai shi yasa.
Business.
To kin ga ba kuɗin da business bai iya kawo shi ba. Kin ga ina fita ƙasa ƙasa, ina sayi product, ina zuwa ina sayar da su, kin ga anan nake samun kuɗaɗe.
Kai, me yasa kace kana so?
Eh, abin da sa nake son ki saboda kin ga ina course da kike yi yanzu haka, abin da nake so ne, shi yasa nace ina son ki.
Sai kuma me?
Sai kuma yanayin structure ki.
Kaga wannan naka ma ba wai abu da za a ce eh a ce ana so mace bane. Kai shi kawai kuma maza kowa da irin tasa ra'ayin.
Okay. To maza yawanci wane irin ra'ayi suke da shi akan mata?
Ku yawancin ku kun fi son kamar irin ka, kuna son mata kyawawa.
Okay, to ai kema kina da kyau.
Shi yasa nace kuna son maza mata kyawawa irin ku ai.
Eh, to ai kin ga ya kamata namiji ya auri yarinya kyakkyawa.
Saboda me to amma kuke son wannan kyakkyawa?
Eh? Saboda so. So ne ke kawo haka.
Kyau, sabida me kuke son mace kyakkyawa?
Saboda dai muna son ku.
Kuna son
Muna son ku ku mata. Shiyasa muke son kyakkyawa. Eh.
Mata daban, kyau daban. Akwai mata munana.
Eh, akwai mata, amma su kuma abin da yasa ake son su munana saboda halin su ne.
Me yasa kai ba za ka so mummuna?
Eh, shi yasa na ce miki ina da idea auren matan da yawa duka saboda kowanne yana da advantage nashi. Shi yasa na faɗa miki haka.
Ni mene advantage nawa idan ka aure ni?
Abin da sa nake son aure ki saboda kyau ki.
Kyau. Shine kaɗai abin da ya janyo ra'ayinka?
Shine kaɗai abin da ya janyo ra'ayina.
Kuma ka ce saboda course da nake yi.
Eh. Ok, guda nawa kike so na faɗa miki? Guda kike so kenan ko da yawa?
Da yawa.
Kaman uku kenan.
Duk yanda ka kawo.
Eh, kaman biyu dai yana da kyau. Amma ke misali kika ce kina son miji mai fita, mai yawo yawo, mai business. Kin ga zai zama kyanta ya kamata ace business ne yake, ba wai aiki ba ne yake ya zama waje ɗaya.
To ai zan samu namijin da yake da standard aiki. Wanda ko da baya nan akwai wanda za su zauna a wajen.
To wannan kin ga sai business kenan.
To shi yasa nake son namiji mai travel.
Eh, to kin ga kuma ni ina business. Kin ga mun yi match kenan.
Ka yi match da waye?
Da ke.
Ban da ni amma.
Da ke Bilkisu.
Ka nemi wata Bilkisu.
Kin ga same ra'ayi da ke da shi ne fa irin nawa kenan yanzu haka.
Irin amma na gaya ma reason da ya sa ba ka mun ba.
Eh.
Na gaya maka ai.
Eh, kin yi maganan jiki ne ai.
Jiki kawai nayi magana?
Da kuma kika ce kwarjini ba?
Da me?
Shi kenan kawai abin da nayi. Ok, wato ni yanzu bani da kwarjini kenan.
A gaskiya ni baka da kwarjini.
Ne. Ina da kwarjini ma.
A taka fahimtar ba? A taka fahimtar ba?
A nakin ma haka ne.
Ban da nawa. Da kana da shi da na daɗe da gaya maka. Eh, namiji mai kwarjini mace ma bata iya ganin idonsa.
Ok, ke kuma kina ganin ido na kenan. Eh. To kin ga kuma ni yanzu gashi irin idea da ke da shi same irin wanda nake da shi ne.
In an yi rashin sa'a kuma nan. Sai ka ƙara searching.
A wannan matching za mu bar shi akan 1-1 kenan ko za mu bar shi draw?
Gwanda draw dai.
Kin san akwai abin da ka je nema sau ɗaya in baka samu ka ƙara komawa next maybe za ka iya samu. Kamar da kika yi maganan Irin rushi da kike so.
Ban samu da farko ba.
Kin ga plan B, eh, plan B kuma zaka iya samu.
Amma ni dai gaskiya, gaskiya guda ɗaya ne dai ko? Ko ka ƙara zuwa gaskiya dai.
Kina da ra'ayi yanzu in na sake zuwa ba za ki karɓe ni ba?
Gaskiya.
To amma kin kalla irin rayuwar da kike so, kin gani ma irin shi nake yi.
To amma ba ka da abin da nake so.
Eh, kin yi magana, eh, bani da abin da kike so ba. Eh, amma kuma kin ga ai bai wuce abu guda biyu ba ne kawai.
Eh, da me kenan? Me dai?
Da kika magana ciki na farko, kin ga wannan zan iya yin shi daga baya. Sai kuma kwarjini. Yanzu in baki ganni ba shekara 2, kin ga maybe in kina ji na a waya ne, in na zo kin ga mai haɗuwa da ke normal ne.
Banza dama dai, gwara kai ka je ka yi searching wata. Don ko ka sake zuwa next time. Ka ƙara zuwa, ka ƙara zuwa nau'i ne.
Amma me yasa, me idea ki akan ko na sake zuwa ba zan samu ba?
Saboda ba ka da abin da nake so a wajen ɗa namiji.
Eh to, ai kin san da farko maybe ko da ba zan iya canzuwa ai. Ai namiji yana iya canzuwa ai.
Za ka iya ƙara tsayi?
Eh, zan iya ƙara tsayi.
Ka gama girma.
Ban gama girma ba.
Ka gama girma.
Kin ga ina ƙoƙarin shiga 30, kin ga da akwai shekaru da yawa a gabana.
Ke za ka ƙara tsayi?
Eh, zan sake tsayi.
Ban da tsayi dai.
Ko na tashi ki ganni.
Ko ni nan na ƙara 1 year, tsayi na ya karye. Ka wuce 20 fa.
Eh dai.
30. Kana neman 30 something, kana expect za ka ƙara tsayi a yaushe ne?
A shekara irin biyu uku haka.
Za ka ƙara tsayi?
Zan ƙara.
Ban da tsayi sai dai ban san dai jiki ba, amma tsayi kamar za ka ƙara ba.
Eh, a jikin confirm ne jikin.
To amma yanda kake nan haka kake.
Tsayin ma zan ƙara.
Ba za ka ƙara tsayi ba.
Me yasa kike ce ba zan?
Saboda ka gama girma, ka wuce limit na tsayi.
Mutum daga 30 years ne yake gama girma?
Tun kafin, ba wai girma ba, tsayi. Yanayin mutum. Za ka ga wani kuma gashi nan dai yana da tsayi amma halittarsa bai da jiki. To ko me yayi ba zai yi jikin ba ne. Kai kuma yanda kake baka da tsayin haka kake baka da tsayi, ba za ka ƙara ba.
Ina da tsayi ma. Na fara yin tsayi na bai kai 50 ba. Kin ga bana cikin jerin irin wada wada haka ko guntaye haka, na wuce su.
Still ni baka mun ba.
To in na sake tsayi na za ki karɓe ni?
Ba za ka sake tsayin ba ne.
Zan sake ma.
Ka daina sawa a mind naka za ka ƙara tsayi, ba za ka sake ba.
Ni na san ina da idea da zan zo na yi tsayi ne.
Ba za ka sake tsayi ba.
Kin san shekara nawa yanzu na yi tsayi? Bai wuce shekara 5 ba ne yanzu na yi tsayi. Kin ga maybe akwai gaba ma zan iya zuwa na sake.
Ka yi tsayi. Tashi ka kana neman 30 something. Kai haƙuri mana baba.
Zan sake.
Ba za ka sake ba.